Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kaftin Umar kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani irin soyayya mai tsayawa a rai ne ke gudana tsakanin Zara da kuma Umar. Suna ba ma junansu respecting yanda ya kamata. Duk wannan soyayyar da Umar ke nuna ma Zara baya hana in ta yi abu ba daidai ba ya nuna mata kuskuren da sosai suke nuna ma juna soyayya kamar wani Romeo and Juliet. Kamar koyaushe yau ma suna zaune a falo, kwance yake akan cinyar ta yayin da hannunta yake cikin gashin kanta yana shafawa, wanda take shafa mai kan kawai ba ƙaramin tayar mai da hankali yayi ba. Juyawa ya buɗe idanuwansa yana kallon ta, yanayin da ta ga idanuwansa ya sa ta ɗan ta san mai karɓar ta a hannunsa sai Allah. Yau ta san sarai bai da haƙuri a wannan fannin. Bata dawo daga tunanin da take ji ba ta bakin su cikin nata haɗin kai da bashi cikin ƙanƙanin lokaci suka fitar ga hayyacinsu, da ƙyar suka iya kai kansu cikin bedroom. A ɓangaren Husna ma haka, zaune ne cikin tsananin soyayya ita da mijinta game da kwanciyar hankali. Ba su da wata damuwa sai dan wanda ba a rasa ba na yau da kullum na zamantakewar rayuwa. Wani tattali na musamman Umar ke nuna wa Zara tun sanda aka ce tana ɗauke da ciki. Duk wannan kulawarsa da soyayyarsa cikin sun ƙara ninkuwa a kanta da. Bai ƙaunar ganin ɓacin ranta ko yaya ne. In kana so ki samu matsala da shi shine ka taɓa mai zarinsa ko ka bata mata. Tabbas ranar zaka ga ba daidai ba a gunsa. Ga cikin ya zo mata da ɗan karen kwaɗayi. Tun Umar bai iya wasu abubuwan ba har ya zo ya ƙware a iya su. Shiga kicin don wata rana in darun nata ya tashi cewa take dole sai abin da ya dafa za ta ci, in ba haka ba za ta ci komai ba. Ga masifa, in tana mai faɗa sai ka ɗauka ita ce tsuguna ta haife shi. Tattali sosai Umar ke nuna mata cikin kamar daga kan shi za a fara haifar ɗa a duniya. Burin shi kawai kullum ya zo ya ji cikin nata. Kitson wani farin ciki na musamman kawai yake tsintar kanshi a ciki in ya ga tana motsi. A kwana a tashi har cikin Zara ya shiga watan haihuwa. Ba yanda Ummi ta iya da Umar ya dawo da ita gida ba, amma ya nuna shi fa ba zai iya bar matar shi ta dawo gida ba. Shi yasa ma Abba ya ce kawai a ƙyale mai matarsa. A safiya yau Zara ta tashi da naƙuda cike da tashin hankali. Umar ya ɗauke ta zuwa asibiti, sai da suka je kafin ya kira su Ammi ya faɗa musu. Cikin amincin Allah bata ɗauki wani lokaci ba Allah ya sauke ta lafiya, ta haifi ɗanta namiji kyakkyawa mai kama da babansa sak. Faɗan irin farin cikin da Umar ya shiga a lokacin da ya ga yaron a hannunsa ɓata lokaci ne, wai yau shine riƙe da ɗa. Allahu akbar. Ƙarasawa ya zuwan gadon yana kallon Zara haɗe da yi da ita yana rungume sai yana sa mata albarka tare da faɗa mata kalamai wanda ta rasa wanda irin farin ciki za ta yi a sanadin su. Kallon yaron ta yi ta ji wani soyayyarsa na fisgarta. Allah kallon ta Umar ya ce, "Allah ya raya mana Abdallah Abid." Wani ƙayataccen murmushi ta saki tare da cewa, "Sunan daɗi ya ci, Allah ya raya shi." Ni ma na ce Allah ya raya mana Dalla. Alhamdulillah, alhamdulillah. Anan na kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Kaftin Umar. Kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mu. Duk wanda na ɓata wa a sanadin wannan karanta wannan littafi Allah ya yafe mana baki ɗaya.